Ta shiga hannun wato sojojin ƙasar Nijar. Muhammad Bazoum an mai juyin mulki, an karɓe mulki daga hannunsa. Muhammad Bazoum yana kurkuku yanzu haka tare da iyalansa, saboda an ce ya ce zai canja kuɗi kuma zai canje wato shugaban hafsoshin ƙasar Nijar. Mutane da yawa sun yi mamakin yadda aka kama Muhammad Bazoum kuma aka mai juyin mulki. Wasu na cewa Muhammad Bazoum laifinsa ne. Din da ya ji za a mai juyin mulki, ya kamata a ce ya nemo sojoji sun zagaye shi, ba na ƙasar ba. Ya nemo sojojin da ba a taɓa samun irinsu ba. Yanzu kuma Muhammad Bazoum yana nan an kulle shi a kurkukun ƙasar Nijar tare da iyalansa, saboda sojojin ƙasar Nijar sun tada hargitsi kuma suna ƙone-ƙone, suna kashe mutane. Mutanen ƙasar Nijar sun fito suna zanga-zanga akan abubuwan da yake faruwa akan juyin mulkin da ake wa shugabansu. Shugabansu kuma yana nan a kurkuku a kulle. Duk da haka dai ya samu dama an bashi wayarsa, ya yi magana da mutane da yawa. Ya ce yana cikin ƙoshin lafiya, amma dalili me yasa aka kama shi? Ba laifin da yi, me yasa aka kama shi tunda an riga an mai juyin mulki? Yayin da wasu ke cewa Muhammad Bazoum ba abin da yi. Wasu suna cewa Muhammad Bazoum laifinsa ne da yasa wato zai ce zai canza kuɗi kuma zai sauke wato shugaban sojojin ƙasar Nijar. Shugaban sojojin ƙasar Nijar ya zama wato shine shugaban ƙasa a Nijar. Yayin da kuma wasu ke cewa wato mulkin mallaka ake musu. Shi yasa gabaki ɗaya Nijar ba ta taɓa ci gaba ba, sai dai ta baya. Shugaban ƙasar Nijar kuma ya rasa inda zai sa kansa, yanzu haka yana kurkuku tare da iyalansa. Shi kuma sabon shugaban da suka naɗa ya fara jin daɗi da annashuwa. Wasu na cewa abubuwan da suke faruwa a Nijar hankali ne kawai babu, wasu kuma suna cewa hauka ne da jahilci. Shugaban ƙasar Nijar kuma yanzu haka ya fito ya yi magana da 'yan jarida duk da yana kurkuku. Ya ce wannan abubuwan da suke faruwa kawai dan ya ji an ce zai sauke wato shugaban hafsar ƙasar sojojin ƙasar Nijar. Shi yasa aka mai wannan wulaƙancin, aka sauke shi da kan kujera, aka mai juyin mulki. Ya ce kuma in Allah ya yarda, inda yana da lafiya, ba za a taɓa yin mulkin mallaka a garin nan ba. Wannan cin zalinsa ake kuma ana wahalar da su. Masu sauraro, ku danna subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.